Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina za ka je da ka saurari wannan fa'ida, wannan garnaƙaƙe attajiri gabjeje ɗirkeke na wannan sirri mai matuƙar amfani, wanda dole sai ya amfane ka in dai har ka tsaya ka saurara da izinin Allah. Wannan ita ce ake kira da bita zaizai, ɗaya daga cikin bita zaizai ne na mallakokin da muke da shi. Insha Allahu. Idan kana so ka mallaki budurwan da kake tare da shi, ko kuma kana so ka ƙara ƙarfin soyayya a matarka, ko kana tunanin tana kula wasu, kana so hankalinta ya dawo kanka, ko kuma kina so ki mallako mijinki ya dawo kanki ya bi ki. Wannan mallaka ce mai matuƙar ƙarfi kuma mallaka ce mai sauƙi. Ana rubuta wannan ayar da kuke gani, a rubuta ta da jan maka a farar takarda. In aka rubuta inda aka buɗe ɗin nan, to sai a saka sunan wanda ake so a mallaka. In ke za ki mallaki saurayinki, sai saka sunan shi. Idan kuma kai za ka mallaki budurwar da kake so, sai ka saka sunanta. Bayan ka gama, insha Allah sai ka nannaɗe layar, amma ba a sa zare. Kawai dai za ka linke ta kamar laya ne, sai ka samu tsokan nama sai ka farɗa layar, sai ka farɗa wannan tsokan nama ka ɗan yanka ta, sai ka cusa wannan layar da ka nannaɗe insha Allah a cikin wannan tsokan nama, ka tabbatar ta shiga da kyau. To idan ke mace kika yi wa saurayinki, za ki jefa wa kare ne ya cinye, ma'ana macen kare, karya kenan. Za ka jefa mawa kai idan namiji kai wa budurwarka ko kai wa wani naka, kana so ya bi ka bi ta zaizai ne. To bayan ka saka sunanta sai ka jefa wa karya. Ke kuma idan za ki yi wa saurayinki, bayan kin gama rubuta kin sa a tsokan nama, za ki jefa wa kare ne. Insha Allahu. Wannan sirri lalle kada a yi shi domin ɗaukar fansa soyayya, domin sirri ne mai ƙarfin gaske. Kada a manta namban mu akan DP namu na TikTok, kada a duba ta a comment, ba mu aje namba a comment section. Akan kowane kalan aiki za ku iya tuntuɓar mu. Ina mana fatan alkhairi.